Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Ramin Mugunta wanda Amina Salim zai ta wallafa. Fitar Hajiya Mai Rake da wuya, Alhaji Sanusi ya dawo gida daga ofis. Cikin sauri yayi fakin motarsa a ƙofar gida, ya shigo gidan cikin sassarfa. Mai gadi ne ya bi bayansa yana kada kai cike da munafunci. Wato ya san Hajiya Mai ta fita, shine ya dawo ya samu amaryarsa su hole ko? To a kunnanta ya faɗa yana ƙoƙarin ciro waya aljihunsa. Wanke-wanke Amira take yi a kicin, da ƙyar take wankewa saboda yadda kanta ke tsananin sara mata kamar ana sarawa da gatari. A falon ya ga babu kowa sai TV da ke faman aiki. Har ya wuce ya ji motsin ruwa a kicin ya dawo. Bata ji motsin shigowarsa ba, ƙarasowa ya yi ta baya ya riƙe mata kwankwaso. Ta ɗago a firgice za ta yi ihu, ya rufe mata baki da sassarfa yake faɗin, "Ke, ni ne mijinki Alhaji Sunusi." Hajiya ta fita ko?" Ya faɗa cikin ƙasa da murya. Kallo take bin sa da shi cike da takaici, wato satar hanya yayi ya dawo don ta fita ko? Me yasa yake yin haka ne? Tsoron matarsa yake ji sosai, baya iya kula ta a kwanakin nan sai Hajiya bata nan. "Amira, menene na hango damuwa a fuskar ki ƙarara?" Ya faɗa yana ƙoƙarin jawo ta jikinsa. Ya ce, "Amira, ina son ki wallahi, ina fatan ki zama uwar ‘ya'yana Amira. Ina so in bar jini na a duniya," ya faɗa cikin karaya. Kallonsa take yi cike da mamaki, babban mutum kamar Alhaji Sunusi yana tsoron matarsa? Hawaye ne na takaici suka shiga zubowa a idanuwanta. Rungume ta yayi cikin kicin ɗin. Cikin wata iriyar murya ya ce, "Mu je kin ji Amira, dan Allah ki taimake ni, kada ki ce a'a." Kafin ta yi magana ya cicciɓe ta ya bar wanke-wanken a nan. "Allah gafarta boka, dan Allah a taimake ni, bana so mijina ya kasance da kishiyata, balle har wani ciki ya shiga. Ina so ya kyamace ta, tana gidan amma ya zamana zamanta da rashin ta duk ɗaya ne boka." Wata iriyar dariya boka yayi mai ban tsoro, sannan ya ɗaga kokonsa sama yayi wani surkulle, sai ga wuta ta tashi a cikin kokon. Cikin kankanin lokaci daga Hajiya Mairo har Hajiya Sara zaro idanu suka yi cike da tsoro da tashin hankali. Ya ƙara yin wani surkullen, sai ga wutar ta rikide zuwa wani abu mai tsoro mai kama da mujiya mai manyan idanu. Boka ya dube su ya ce, "Wannan dodon zai biya muku buƙatar ku, dukkan abin da kuke so za ku sha mamaki. Ke Mero, dan baki so a kaɗa ta a raba ta da mijin ne kamar aikin da na yi wa ƙawarki, mijin ya mance da matarsa da ya taɓa aure." Jinjina kai suka yi cike da murna, nan boka ya zube musu magunguna na wanda za su yi amfani da shi, ciki har da wani abu da ya bawa Hajiya Mairo wanda matuƙar Alhaji Sanusi ya kasance da ita zai mata biyayya, za ta juya shi yanda take so. Nan tai ta zuba wa boka godiya. Ita ko Hajiya Sa'a mahaifiyar Gwaska miƙewa ta yi ta nufi bukkar boka. "Boka, mu shiga daga ciki, ni nawa bayanin." Wata mahaukaciyar dariya boka ya yana wasu surkulle, gashi baƙiƙiran da jajayen ido, duk jikinsa layu ne da guraye kala-kala. Tunda Baba Halira ta soma gindaya masa sharuɗa, gumi ke karyo wa Sadiku cikin tashin hankali. Shikenan yana ji yana gani Baba ta raba shi da unguwar gaba ɗaya, ta raba shi da Salma. Hawaye ne ya shiga zuba a idanuwansa, ya ce, "Baba, ki yi haƙuri, zan yi miki biyayya, amma kada ki raba ni da gidan nan dan Allah. Ba na so in je unguwar masu kuɗi in zauna da sunan aiki." "Ai Sadiku, ka je ko gadi ne ka yi, amma ka gama zaman gidan nan. Bari ka ji, unguwar ma dole ka barta, dan cikin shege ba zai bayyana a jikin Salma a ce naka ba ne. Yarinyar da aka gama ketawa rigar mutunci ba zai yiwu ba Sadiku. Kai yanda nace kawai shine zaman lafiyarka." Miƙewa yayi daga durƙushen da yake ya fita tsakar gida. Ya zauna a kujera yar tsugunno yayi tagumi, yana riƙe da takardar envelope babba wadda takardunsa ne a cikin kansa na sarawa, bai ma san inda za shi ba, bai san ta inda zai fara ba. Sallamar abokinsa ce ta sa ya farka daga tarin da yake yi da Salma da ta mamaye masa zuciya. "Sadiku, ka shirya maza, akwai kamfanin wani attajirin mutum, ana interview da waɗanda suka yi karatu, za a ɗau ma'aikata, ka je ko Allah zai sa ka dace." Ɗago rinannun idanuwansa yayi ya ce, "Ba na jin zan iya zuwa wajen nan, dan ba lallai ba ne in samu wannan aikin harka da masu kuɗi." Bubbuga kafaɗarsa ya ce, "Ka je abokina, alhajin mai kuɗi ne amma tabbas baya kyamar talakawa, yana taimako sosai kuma ba shi da yara a duniya, ɗansa ɗaya ne tilo guda ɗaya, shi kaɗai ne matsalar Alhaji, amma yana son mutane sosai." Baba Halira ta amshe zancen da cewa, "Sadiku, arziki na kiran ka, tsiya na neman hana ka zuwa ko? Ka gwammaci ka zauna kai da wannan yarinyar mai kama da mayu ko? Ita da uwarta sun lashe maka zuciya ko Sadiku? To bar ka ji, ko baka je neman na kanka ba, ba za ka zauna a unguwar nan kana ɗaukar min magana ba." Ta yafa gyalanta ta yi hanyar fita ta ce, "Ni na tafi makota." Tana fita ya zabura ya miƙe, jikinsa yana rawa, cikin Tashin hankali, bai sanya zai yi da su Salma ba. Shin suna wannan halin zai tsallake ya bar su a haka? A gidan su Salma kuwa aman inna take yi tana tari, gaba ɗaya aman da take yi ruwa ne ke cikinsa, saboda babu abinci wannan ranar ba su ci komai ba, ba su da abincin da za su ci ma. Sadiku ya daɗe a tsaye, Salma bata ankara da zuwansa ba. Gaba ɗaya inna ta galabaita tana ta amai a jikin Salma, wadda ke faman ajiyar zuciya, tun tana kuka har hawayenta ya kafe. Hankalin Salma ya tashi, musamman yanda maganar inna gaba ɗaya ba ta fita, kamar mai gargarar mutuwa. Bakan ledar da ke ƙasan katifar take kwance, ta sa hannu ta zaro, ta miƙa wa Salma cikin wata irin murya ta ce, "Salma, mahaifinki, hotonsa ne wannan da kuma sunansa a jiki." Ta faɗa tana dafe ƙirji tana tari. Tsayawa Sadiku yayi yana hawaye, sai lokacin ne Salma ta hango inuwarsa a jikin bangon ɗakin. Ta ɗago jajayen idanuwanta ta ɗora su a kansa, shi ma ita yake kallo yana hawaye. Tabbas duk mai imani idan ya ɗaga kai ya kalli kangon da su Salma ke rayuwa, ya ga halin da innarta ke ciki, dole tsoron Allah ya kama shi. Ta yaya zai so sanar da Salma maganar tafiyarsa? Dingishi Amira take yi duk da ta gasa jikinta bai hana tafiyar ta canjawa ba. Hajiya Mai rana falo tana kaɗa kafa, Amira ta ɗauko flax ɗin abinci, da ƙyar take taka kafar ta ta shigo, idanuwanta duk sun kumbura. Kallonta take yi daga sama har ƙasa cikin tashin hankali, sannan ta juya ta kalli Alhaji Sunusi wanda gaba ɗaya ya shiga damuwa, ya san ba yadda za a yi ya kula da Amira, gashi ya raba ta da budurcinta. Daka mata tsawa Hajiya Mai ta yi, jikinta ya kama rawa. Amira ji ta yi kamar ta saki fitsari. Me ya same ki haka na ga kina dingishi? Wani abin aka yi miki ko yaya? Kallon Alhaji Sunusi Amira ta yi, jikinta na sassarfa. Ga mamakinta sai ya kau da kai ya tamke fuska kamar bai santa ba. Sun koyar da kai Amira ta yi cikin tsawa. Hajiya Mairo ta ƙara jefa mata tambaya, ina magana kin yi shiru? Shin zaki faɗa min gaskiya ko sai na yi ƙasa-ƙasa da ke? Bayan fitata Alhaji ya dawo kun ci amana ta ko? Ƙwalla ce ta cicciko a idanuwan Amira. Wata irin azaba take ji a jikinta, amma ta kasa magana sai girgiza mata kai kawai take yi, jikinta na bari cike da tsoro. Bai yi min komai ba kuma bai dawo ba anti. Tsaki Hajiya Mairo ta ja ta koma ta zauna ta yi kwafa. Wani irin kishi ne ya tarnike ta. In ko Alhaji Sunusi ya haɗa jiki da wannan tsinariyar yarinyar da ya auro a matsayin kishiyarta, tabbas ta yi babbar asara kuma ta shiga uku. Tsaye Amira ta yi, gumi na karyo mata. Hajiya Mairo ta watsa mata hara ta ce, je ki kicin ki ɗauko min pineapple juice ɗin da na haɗa, ki kawo mana nan mu sha tunda kin yi daren abinci. To anti, ta faɗa tana jan ƙafa da ƙyar, ga wani zazzaɓi da take ji da ƙyar take taka ƙafarta. Satar kallonta Alhaji Sunusi yayi, tausayin Amira ya kama shi, ya san yau za ta kwana da zazzaɓi ne. Kuka sosai Amira take yi a kicin, mutum da mijinsa amma ba shi da halin keɓewa da shi sai masifa. Shi yasa tun farko bata so auren Alhaji Sunusi ba, sai dai ba ta da yanda za ta yi, kawai umarnin mahaifinta ne. Kallon jog ɗin da aka haɗa juice ɗin take yi tamkar mai son gano wani abu. Ga diddigan magani tana gani kamar kuma ba magani ba. Kwala mata kira Hajiya Mai ta yi, hakan yasa ta firgita ta sunkuci kofin tana tafe da kyar ta fito har falo. A ɓangaren su Salma kuwa, can gefe Sadiku ya tsaya da Salma yana fuskantar ta tunda ya faɗa mata zai bar unguwa saboda umarnin mahaifiyarsa. Salma take kuka mai ban tausayi. Shikenan na rasa ka Sadiku, ina ji ina gani zaka tafi ka bar ni, ba zan sake sanya ka a idanuna ba tunda har zaka tafi, amma ka riƙe min alƙawari, ka sani mutuwa ce kaɗai za ta raba ni da soyayyarka. Sadiku, dan Allah idan ka samu hali ka rinka tunawa da ni ko sau ɗaya ne a rana. Tana share hawaye wasu na ƙara ambaliya. Girgiza kai Sadiku yayin idansa na kawo ruwa. Kalamanta sun karya masa zuciya. Yace Salma, duk halin da zan shiga ba zan mance da ke ba, kuma kada ki mance ba garin zan bari ba, ballantana ma zan dai shiga gari ne neman aiki a wani kamfani. Idan Allah ya sa na samu Salma, zan rinka zagayo ki ina duba ku ke da inna, sannan zan rinka yi miki sako kin ji? Ki riƙe kanki, ki kula min da soyayyar ki, ina ƙaunar ki kuma zan aure ki. Kuka ta fashe da shi mai ƙarfi cike da bakin ciki, tace duk wannan abin ba wani ba ne ya ja min sai dan iskan nan Faruk Gwaska sabon kuɗi. Shi ne ya raba ni da farin ciki na, yayi min fyaɗe, ya raba ni da budurci na. Gashi sanadin hakan mahaifiyata ke kwance cikin halin rashin lafiya, masoyina kuma an raba ni da shi. Ta ruga da gudu ta yi cikin gida zuwa inda inna ke kwance akan tabarma. Fadawa kan inna ta yi tana kuka tana faɗin, inna dan Allah ki warke kin ji, ke kaɗai kika rage min farin ciki na, saboda Sadiku Baba Halira ta raba ni da shi, ta ce ya bar unguwar nan ya shiga gari neman kuɗi. Ta kwantar da kanta a jikin inna tana kuka sosai. Ƙarasowa Sadiku yayi tsugunna a gaban.
Inna, wadda tausayin su ya sa ta hawaye ba tare da sun gani ba saboda duhun da ke wajen. Cikin muryar ciwo da raɗi ta ce, "Sadiku, Allah ya ba da sa'a, ya sa ka je a sa'a, insha Allahu abin da ka je nema za ka samu." Ya ce, "Allah ya sa inna, Allah ya baki lafiya ke ma." Motsawa ta yi kaɗan sannan ta ce, "Ga amanar Salma nan Sadiku, ka kula min da ita kaji, kai kaɗai na yarda ka auri Salma, idan hakan bai yiwu ba kuma ka zame mata yaya kuma uba na gari, idan mahaifinta ya zo ka damƙa masa ita, Allah ya sa mu gana Sadiku kaji." Sadiku fashewa ya da kuka ya ce, "Inna, insha Allah zan kula miki da Salma, sannan insha Allahu ba zan bari Salma ta yi maraici ba, ke ma za ki samu sauƙi, ni zan tafi inna." Shafa kan Salma inna ta yi cikin wata irin murya da ƙyar ta ce, "Je ki ku yi sallama Salma." Salma ta ɗago fuskar ta da take jike da hawaye, idanuwanta sun yi jajar, ga ƙugi da cikin ta ke yi na yunwa, ta bi bayan Sadiku ko ganin gabanta ba ta yi. Faruk kuwa tsaye yake da singlet fara da gajeren wando yana kallon window ɗinsa, yana fuskantar cikin gidansu da yayi haske saboda wadatar fitilu masu hasken gaske. Ina wannan mutumin ya kai Salma da ya ɗauke ta? Shi ma ya je ya kwanta da ita kenan, ya yi iskanci da ita? Waye ya ce masa Salma sa'ar kowane namiji ne? Idanuwansa sun yi jajar, haka kawai ya kasa sukuni, motsi kaɗan idan ya yi sai gabansa ya faɗi. Yana so ya ƙara ganinta ba wai don ya kasance da ita ba, kawai akwai wasu sirri a ƙwayar idanuwanta wanda suke rikide masa zuwa na mahaifinsa. Gabansa ne ya ƙara yankewa ya faɗi. Shafa kansa yayi ya juyo da niyyar neman waje ya zauna. Turo ƙofar aka yi, Salim ne ya shigo ɗakin da sallamarsa, yana ƙarewa Gwaska kallo kafin ya zauna. Yana ganin sa ya ƙara tamke fuskarsa tamkar hadari. "Ka zauna Faruk, wajen ka nazo." Wani kallo yake wa Salim sannan ya ɗauke kai ya nemi waje ya zauna, ya kau da kai yana hura hanci. "Faruk, wajen ka nazo, koko sai na kira ka da kirarin naka na Gwaska sabon kuɗi?" Wani kallo ya watsa wa Salim kamar ya ga kashi, ya kau da kansa gefe. "Ina jin ka." Murmushi Salim yayi, inda sabo ya riga da ya saba haka halinsa yake. Yace, "Faruk, kana jin daɗin halin da ka sanya mahaifinka a ciki game da neman matan da kake yi? Ko ka san yau Alhaji a wajen aiki kasa sukuni yayi, tunani kawai yake yi, har na shigo ofis ɗinsa bai sani ba. Kai kaɗai ne ɗansa ɗaya tilo a duniya. Sai dai na san mami na ta taɓa ce min ya taɓa yin aure, ba a san inda matar take ba, amma bana jin ya haihu da ita. Abin da kake wa yaran mutane ya dace kenan? Baka jin tsoron kai ma a lalata maka ƙanwarka?" Gumi ne ya karyo wa Faruk ya ce, "Salim, bana son wa'azinka, sai dai ina so ka sani ko da ina da ƙanwa babu mai lalata min ita, duk kuma wanda na kama ya lalata min ƙanwa sai na kashe shi ko wane ne." Girgiza kai Salim yayi, ya ja ajiyar zuciya ya ce, "Matan da kake tarawa kuna lalata a cikin gidan nan fa, wane ne yake kawo su? Ba ni ke kawo su ba, kuɗi ke kawo su da sona da suke yi. Ni babu wadda na janyo na yi mata dole." Ya faɗa kansa tsaye yana kallon ƙwayar idon Salim. "To yarinyar da kai wa fyaɗe a cikin gidan nan, ita ma ita ta kawo kanta kenan, ko kai ne ka kawo ta?" Shiru Faruk yayi ba tare da ya tanka ba kusan yanda ke ko, sannan Faruk ya ja numfashi ya ce, "Ni ne na sa aka ɗauko min ita saboda ta ƙi bani haɗin kai ne, shi yasa ni kuma ta ƙarfin tsiya na yi mata fyaɗe." Dafe kai Salim yayi cike da tashin hankali, yanda Faruk ke magana kai tsaye ba tare da tsoron komai ba yasa zuciyarsa ta soma zafi, za su iya yin faɗa. Hakan yasa ya miƙe kawai ya nufi ƙofa yana kaɗa kai ya fice. Tsaki Faruk ya ja ya kai wa iska naushi cike da takaici. Yarinya ta shigo rayuwarsa ta sa shi a masifa. Wane ne ya ce mata zo har ya ganta ya yi mata fyaɗen? Haka yake tambayar kansa, idanuwansa sun yi jajar. A tsarinsa idan ya gama da mutum baya sake waiwayarsa, amma ya gagara mantawa da wannan yarinyar mai shegen kyau mai kama da mayu. Washe gari da safe, Amira tana tsaye a jikin labule tana son ta ga wucewa Alhaji Sanusi. Tana ji tana gani ya wuce ko kallon ƙofar ɗakin ta bai yi ba. Gashi ba ta da lafiya, har yanzu jini bai daina zuba daga jikinta ba. Ta yaya za ta ci gaba da zama a wannan gidan da sunan matar aure? Bayan mai gidan matar gidan ta gama da shi, tsoronta yake ji tsakaninta da mijinta sai idanu. Sadiku ko zaune yake akan kujera ana ta kiran mutane wajen interview. Gaba ɗaya tun da ya tashi yau bai da sukuni, hankalinsa na wajen Inna da Salma. Ko sun ci abinci ko yaya jikin Innar yake? Wani ne ya fito daga ofis ɗin da ganin alama masinja ne, ya ce Abubakar Sadiq Suleiman ya shigo. Jiki babu ƙwari Sadiku ya miƙe ya kalli kayan jikinsa da suka yi kaca-kaca. Kunya ce ta lulluɓe shi. A daidai nan wani matashin saurayi ya ƙaraso wajen da tawagarsa. Gashin kansa ya sha gyara, babu walwala a fuskarsa ko kaɗan. Wani kallo ya yi musu sannan ya shige ofis ɗin shi ma. Tsayawa Sadiku yayi ya kasa shiga, sai da masinjan ya fito ya ƙara kiran sunansa sannan ya tura ofis ɗin ya shiga. Daga sama har ƙasa Faruk ke yi wa Sadiku wani Irin kallo, sannan ya dubi Salim da ke zaune akan kujera yana juyi, ya ce, "Har da ƙazaman mutane kuke ɗauka a kamfanin Abba? Dubi wannan fa, kalli kayan jikinsa." Wani irin kallo Sadiku ya yi wa Faruk, sannan ya kau da kai cike da baƙin ciki. Tawagar tasa ce ta kwashe da dariya. Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Allah ya sa ba secondary kaɗai ya gama ba." Salim ransa a ɓace ya dubi su Faruk ya ce, "Ba na son rashin mutunci fa." Da sauri Sadiku ya kalli wanda Salim ya kalla ya kira sunansa haka. Salim ransa a ɓace ya dube su ya ce, "Faruk Gwaska sabon kuɗi, ba fa na son rashin mutunci." Da sauri Sadiku ya kalli wanda Salim ya kalla ya kira sunansa haka. Kansa ne ya soma juyawa. Tabbas ya taɓa jin sunan nan, a ina ya ji amma? Kamar a bakin Salma. Take kwakwalwarsa ta tariyo masa abin da Salma ta faɗa. Duk babu wanda ya ja min wannan masifar sai Faruk Gwaska sabon kuɗi. Shine ya raba ni da mutunci na yayi min fyaɗe. Ƙara kallon Faruk yayi cike da tashin hankali. Anya wannan sunan Salma ta kira kuwa? Salim ne ya katse masa tunani da ya ji yana magana. "Malam Abubakar, bismillah, zauna mana." Ya nuna masa kujerar da ke gaban tebur ɗinsa. Sannan ya dubi Faruk ya ce, "Me ke tafe da kai?" Salim, "Akan maganar yarinyar nan ne da na yi wa." Take Salim ya dakatar da shi kafin ya faɗi maganar a gaban bako. "Ya isa, bari in gama da wannan." "Okay," Faruk ya faɗa fuskar sa ɗaure. "Bari in ga Abba na." Ya miƙe ya fice. Sadiku ya bi shi da kallo yana maimaita sunan. Sosai Salim ya yi wa Sadiku interview akan karatunsa da yake da digiri akan computer science. Mamaki Salim yake yanda Sadiku ke bashi amsa da turanci akan dukkan abin da ya tambaye shi. Irinsa suke nema ai a kamfanin su. Don haka ya dube shi ya ce, "Malam Abubakar, congratulations, ba sai ka tafi ba, an kira ka. Zan iya sanar da kai wannan kamfani sun ɗauke ka aiki." Zaro idanu Sadiku ya yi cike da mamaki. Sandarewa ya a zaune har sai da Salim ɗin ya miƙa masa hannu alamar su gaisa. Ya ce, "Congratulations," sannan ya ɗora da faɗin, "Jibi ka dawo da complete takardunka don gudanar da documentation, kaji? Na gode, ranka ya daɗe." Ya faɗa yana miƙewa jiki a sanyaye. Ya ɗaga ido ya kalli makeken hoton da ke makale a ofis ɗin na wani farin dattijo sanye da manyan kaya, ya yi matuƙar kyau, sannan ya fice. Hawaye ya kasa daina zuba idanuwan Salma, tana rungume da innarta, babu alamun rai a tare da ita. Mamaki da al'ajabi take yi, shin da gaske ne innarta ta bar duniya ta bar ta? Shin da gaske ne innar ta tara suke nan babu rai a tattare da ita? Babu baki Salma, hawaye kawai take yi. Wasu mata ne suka shigo sanye da hijabi su su shida. Cikin sauri ɗaya daga ciki take faɗin, "Allahu akbar, innar Salma, lokaci yayi, Allah sarki, Allah ya gafarta miki." Wani irin kuka Salma ta fashe da shi. Shikenan, fyaɗe yayi sanadin mahaifiyarta. Duk duniya ba ta da makiyin da ya wuce Faruk Gwaska sabon kuɗi, dan shine sanadin rabota da masoyanta guda biyu. Mahaifiyarta ta bar duniya gaba ɗaya saboda bakin ciki. Sadiku kuma mahaifiyarsa ta raba su saboda ba ta ƙaunar tarayyarsu. Kuka ta fashe da shi, ta ƙwalla ƙara ta faɗa akan jikin innarta a sume. Sadiku na jikin masallaci ana kiraye kirayen sallar la'asar. Tabbas yana ji a jikinsa kamar wani mummunan al'amari ya samu Salma. Kowane hali innarta ke ciki oho, anya zai iya kwanciya a wani waje bai je ya ga halin da suke ciki ba kuwa? Furucin Baba Halira mahaifiyarsa ya tuna, matuƙar ka dawo, ka zo ga Salma da mahaifiyarta, Allah ya isa tsakanina da kai, ka zauna a can ka nemi abin yi, ko a masallaci ne kawai ka rinka kwana. Ƙaramar wayarsa Nokia ce ta yi ƙara, ya ciro ta daga aljihunsa, wacce ya ɗaɗɗaure ta da kyauro. Ya ga namba ne ke kiransa, hakan ya sa ya haɗe wani wahalallen yawo mai kauri ya ɗauki wayar. "Kana magana ne da Salim daga ma'aikatar da kai interview, ko za ka iya zuwa daga nan zuwa ƙarfe 5 na yamma? Za ku gana ne da mai kamfanin." "To insha Allahu," abin da ya faɗa kenan, sannan ya kashe wayar ya ƙara jingina jikinsa da masallaci. Mi sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade